Nan kuma har yanzu ana tababa kan wani faifan bidiyo da aka hango shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin rage farashin man fetur zuwa ₦100. Wani masani kuma ƙwararre mai amfani da shafin X, wanda baya aka fi sani da Twitter, ne ya bayyana ne ya sanya bidiyon mai iƙirarin rage farashin mai wanda ke da tsawon daƙiƙa 12 a ranar 5 ga watan Maris ɗin 2024. A cikin faifan bidiyon da ke ƙara jan hankula tun lokacin da aka sanya shi, an ji muryar da ke kwaikwayon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana cewa zai rage man fetur zuwa ₦100. Ko da yake wasu na da shakku kan ko muryar Tinubu ce ko kuma kwaikwayonsa aka yi. Har yanzu fadar shugaban ƙasa bata ƙaryata faifan bidiyon ba. Kafin zuwan ranar 10 ga watan Afrilu, mutane sama da 809,000 suka kalli bidiyoyin. Ya samu sharhi kusan 200, mutum sama da 700 suka sake wallafa shi, yayin da mutum sama da 100 suka adana shi. 'Yan Najeriya da dama sun yi ba'a ga sanarwar kuma sun ce shiftin gizo ne, sannan rage ƙage aka yi wa shugaba Tinubu, suna mai cewa hakan ba zai taɓa faruwa ba, yayin da wasu ke ganin bidiyon na gaskiya ne tunda fadar shugaban ƙasa bata ƙaryata shi ba. Wasu kuma suka ce barkwanci ne irin na shugaba Tinubu.